Assalamu alaikum.
Rahmatullah wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da warhaka.
A barka dai Abu Nusaiba, ya iyalai?
Lafiya ƙalau ya Sheikh.
Na'am.
Ya Sheikh, al'ummar musulmi sun yi matuƙar farin ciki da wannan sulhu da aka yi tsakaninka da Sheikh Abdulwahab.
Na'am.
Sun yi ta yin fatan alheri kuma suna ƙara addu'ar Allah ya ƙara haɗa kan malaman mu baki ɗaya.
Na'am.
Ya Sheikh, sai dai wasu tambayoyi da ake ta turo mana a gefenmu shine game da waɗannan abubuwa da suka kawo waɗannan saɓani tsakaninka da shi Sheikh Abdulwahab ɗin, irin su alwala'u wal bara'u da sauransu.
Na'am.
To ina aka kwana game da waɗannan abubuwa da su ne ma sanadiyar kawo saɓanin?
Na'am, to Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum.
Wa alaikum Na'am ya Sheikh.
Malam Abu Nusaiba. Wannan tambaya da kace an yi maka, ni ma na ji wani yana irin wannan tambaya din a shafi na Isha FM lokacin da ake ni program nasu.
Na'am.
Yana cewa to waɗannan abubuwa da aka tattauna a kansu har ake ta mai da radde-radde a kansu. To yanzu me matsayi, me aka koma, me aka daidaita a kai?
Na'am.
Eh, wannan tambaya tambaya ce mai muhimmanci kuma tambaya ce mai kyau. Tunda waɗannan abubuwa ɗin sun kai kaman guda huɗu ko biyar haka wadda su ne suka kawo waɗannan radde-radde da maganganu a kai.
Na'am.
To nan amsa ɗaya da dan bayar shine cewa mun yi magana da Sheikh Alkasim Hotoro, wadda kusan kamar shine wasita na wannan sulhu da aka samu da kuma daidaito da aka samu don zuba ma wannan wutar fitina ruwa.
Na'am.
Domin tattauna da shi. Ni ma ni ne na masa tambayan ce to waɗannan abubuwa da aka tattauna a kansu ko suka kawo waɗannan kace cene na cene, me matsayinsu? Ya ce to ai jiya ɗin ma da muka tattauna da shi Sheikh Abdulwahab, shi kansa Abdulwahab ya so ya yi magana, to amma kuma sai tari ya kama shi.
Allah sarki.
Saboda bai jin daɗi, tarin nan da ya kama shi yasa ba mu samu muka kammala ba.
Allah ya ba shi.
Amma dai shi abin da shi Sheikh Alkasim Hotoro yake ce mini,
Na'am.
mutane su yi haƙuri, idan Allah ya ba shi lafiya, shi Sheikh Abdulwahab zai zo yi bayani da kansa da bakinsa a ji abin da yake nufi da waɗannan abubuwa duk da ake tattaunawa, a ji fahimtarsa da kuma ra'ayinsa. To kaga ai magana a bakin mai shi tafi daɗi.
Ƙwarai da
Saboda haka ne muna fata Allah ya ba shi lafiya. In aka ba shi lafiya, ya zo yi bayani a ji a bakinsa, ai yafi a ji a bakina.
Na'am.
Tunda kaga zai faɗi fahimtarsa ne da abin da yake nufi. To wannan shine kawai. Da haka yanzu duk wanda yake da wani matsala kan wannan ya kwantar da hankalinsa, shi dai addu'a shi Sheikh Abdulwahab Abdallah Abdulwahab, Allah ya bashi lafiya, zai bayani da kansa. To wannan shine. Na'am.
Na'am.
Mu je gaba.
Na'am ya Sheikh. Na'am Sheikh, me za ka ce to game da malaman social media waɗanda kusan su ne suka ƙara rura wutar wannan rikici ma ta girmama ta kai haka?
Yawwa, Abu Nusaiba, ka yi tambaya mai kyau. Wallahi 'yan social media su suka rura wutan wannan fitina. Kuma ba wai 'yan social media haka wai ordinary mutane ba, wanda suke da alaka da mu, wanda suke da alaka da Sheikh Abdulwahab ɗin.
Na'am.
Su suka rura wutan wannan fitina. Wadda suna kai masa ziyara, kamar yadda na samu labari, suna kai masa ziyara, suna zuwa gurinsa. To wallahi su suka duɗa rura wutan wannan fitina ba tare da shi ya umurce su ba. Wato wani abun farin ciki, wallahi shi da bakinsa ya ce shi bai sa wani mutum ɗaya cikin wannan yara wani ya ɓace ni ba.
Na'am.
Ko ya wani mummuna magana game da ni. To kaga wannan magana ta fito da bakin Sheikh Abdulwahab kenan, ya ce tsakaninsa da ni sai soyayya, sai yan uwantaka na aƙida. To kaga yanzu da su waɗanda suka fito suka yi zage-zage, suka ci mun mutunci, suka zage ni. To Malam Abu Nusaiba, dan Allah maganan waye za a ɗauka na gaskiya, tasu ne ko ta Sheikh Abdulwahab? Shi dai ga abin da ya faɗa.
Gaskiya tashi za a ɗauka.
Bai saka su ba. To yanzu da su da su waye mai gaskiya? Eh, kaga da shi ya ce bai saka su ba. To tunda bai saka su ba, waɗannan maganganu da suka yi na cin mutunci, wa ya saka su?
Kaga wannan shine rura asalin wutan fitina, wai sun yi su ne don su nuna goyon bayan su gare shi. To shi kuma ya ce bai saka su ba. To yaya kenan? Su sun yi su ne wai don su kare shi, su ba shi goyon baya, har ta kai ga wannan cin mutunci da suke a gare ni. Shi ya ce bai saka su ba. To kenan kaga su suka sa kansu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, a cikin ɗalibai na ba wanda na saka shi ya ci mutuncin Sheikh Abdul Wahab, kuma ba wanda ya haka. To amma su ga Sheikh Abdul Wahab ya ce shi bai saka su ba. Hasali ma su ma suna cikin wanda suka munafurce shi. To yaya kenan? Saboda hakan nan wannan wutar fitina su suka rura ta, kuma kansu za ta koma. Yawa su ne. Yawa shi bai sa su zagi kowa, bai sa su ci mutuncin kowa ba. Yau da sun mai da martani ne na ilimi a madadinsa, ai babu matsala. Ba matsala. Tare da cewa ai yana raye, shi ma zai iya mayarwa. Yanzu ba gashi ba yadda muka yi da Sheikh Alkasim, ya ce a bari in ya samu lafiya shi da kansa zai yi bayani. To kaga a haka, kaga ai bai kamata wani ya ce wani abu ba. Sai a bar shi da kansa zai yi bayanin manufofinsa da yadda ya fahimci abun duka. To ai kaga yafi.
Ƙwarai da
To su da suka so su ari bakin su ci masa albasa kuma bai saka su ba, kaga wannan shine babban inda matsalar ta taso. Saboda haka nan duk wannan fitina waɗanda suka tayar da ita suna 'yan social media. Kuma wani abun baƙin ciki a ciki shine, wallahi wallahi akwai waɗansu da suka ɓoye wani haushi da suke ji nawa yayin da yake cikin zuciyarsu da suka saka, sai suka yi amfani da wannan dama, wannan ƙadiyya ta Sheikh Abdallah Abdul Wahab, suka yi amfani da ita don su biya buƙatar su huce haushinsu, amma da sunan kare Sheikh Abdul Wahab suka yi amfani da wannan daman. Yanzu misali wani daga cikinsu akwai wadda tsawon ya kai kusan shekara guda ko kuma wasu watanni da suka gudana tunda muka samu saɓani da shi akan wata lecture da suka yi a Kano. Wallahi ka san abin da ya dinga yi wannan ɗan social media ɗin? Sai ya dinga bin duk wata magana da wani malami ya yi, ko ya ci mutunci na, ko ya soke ni, ko ya mayar min wani raddi, ko ya wani habaici, sai ya je saka shafinsa.
A'a.
Sai ya je saka shafinsa. To kaga wannan da kadiyan Sheikh Abdulwahab ta taso, sai amfani da wannan dama akwai abin da yake cikin zuciyarsa na haushi, na hikidu, na damuwa da hasada. Sai amfani da kadiyan Sheikh Abdulwahab sai kama cin mutunci. To kaga irin wannan suna cikin wanda suka munafurci Sheikh Abdulwahab, suka nemi su haɗa mu da shi. Dama akwai nasa kurjin a zuciyarsa, akwai nasa taban. Tunda na gaya maka, in ka je ka dubi shafinsa, duk wani wanda ya koyi min ɗan habaici, ko ya min habaici, ko ya min gugan zana, ko ya ɓace ni, ko ya min raddi, sai je sa shafinsa. Me yake nufi? Yana son ya huce haushinsa. To kwatsam sai ga wannan kadiyya ta Sheikh Abdullah Abdulwahab ta taso, sai ya fake a bayanta, ya kama zagi, ya kama cin mutunci, ba abin da bai yi ba. To kaga yanzu ai ya ji kunya, ya tabbata duk waɗannan abubuwa da ya yi, Sheikh Abdulwahab ba shi ya saka shi ba. Ba shi ya saka shi ba. Yawwa, ba shi ya saka shi ba, shi ya saka kansa. To kaga wannan shine babban abun ciki. Kuma akwai ire-irensa da yawa waɗanda dama suna da wani nasu ƙurji a zuciyarsu, sai suka yi amfani da wannan ƙadiyya ta Sheikh Abdullah Abdul Wahab don su huce haushinsu. Irin waɗannan mutane akwai su ma a Bauchi nan, da aka iya samu mutum ɗaya ko mutum biyu ko ma abin da ya fi haka. Idan ka zo Kano akwai irinsu, irin wannan da na baka bayani ɗin akwai irinsu. Abuja akwai irinsu. A Funtuwa akwai irinsu. Ko gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Waɗannan wurare da na faɗa, waɗannan mutane ba za ka ji sun mai da raddi ma wani ɗan bidi'a ba. A karantarwansu ba za ka ji sun karantar da mutane wata matsala ta addini ba. A'a, su jira kawai suke yi Malam Idrisu ya yi magana su mayar masa martani mai zafi. Saboda mai kila suna ganin kamar Idrisu ya ɗan tare musu wani abunsu, ko ƙungiyancinsu ya saka su, ko ɗa'ifiyansu ta saka su, ko neman ɗaukakansu ya saka su, ko neman shuhuransu ya saka su. La'alla suna ganin kila Malam Idris ya yi lema ya rufe ba a ganin su. To sai suka carab, sai suka ɗauke wannan ƙadiyya ta Sheikh Abdul Wahab, wadda bata kai inda ta kai ba, suka rura ta. Kullun raddi, kullun raddi ne, yau na gobe daban, da kuma cin mutunci.
To alhamdulillahi, ai Allah yana duba zuciya ne. Allah zuciya yake duba. Gashi ƙarshe a yanzu sun zo sun ji kunya. Dan su yanzu hakan nan ba su so aka yi wannan sulhun ba, ba su so ba. Kai, inda ma za a shawarce su ma za su ce kada a yi, da ma da a shawarce su. To abin sai ya zo kwatsam, ba zato ba tsammani. Ni kaina ma ban zata ba, ba na ma tunanin haka. Ashe shi Alkasim da ke yana da kyakkyawan zuciya, ya jima yana nema na akan wannan matsala din, sai jiya ya same ni.
Allah sarki. Allah ya saka.
To kaga irin wannan abubuwa, waɗannan kuma malamai ne na social media. In ka bi shahunan su zaka ga abubuwan da suke yi, neman haɗa guri da haɗa fitina. Kuma irin waɗannan su ne suke yanko wata gaba. In suka yanko wata gaba, sai su zo su saka hoton malam wane, hoton malam wane, sai su haɗa fitina, su rura wuta, su samu wajen inda su a baki su mayar da raddi. Yanzu bari in baka misali.
Na'am.
Akwai wani wanda ya ci mun mutunci a kwanakin baya can, har lokacin da na zo nake bayani nake ce masa, "Kabiru, baka da kunya."
Na'am.
Ni ne kake yi wa wannan barazana da gargaɗi? To wannan kalma da nace "Kabiru, baka da kunya, ni ne kake yi wa wannan barazana da wannan gargaɗi", sai aka je aka ɗauko hoton Sheikh Kabiru Haruna Gombe sai aka saka. To yanzu don Allah, wannan wanda ya sa wannan hoto nasa a ƙarƙashin magana ta, kaga ya haɗa babban fitina tsakanina da Sheikh Kabiru Haruna Gombe da kuma almajiransa. Kaga kenan za a ɗauka kamar shine nake ce masa, "Kabiru, wannan yaro baka da kunya." Yanzu in ba tsinanne ba, wanda bai son zaman lafiya, mai haɗa wutan fitina, wanda bai son musulunci ya ci gaba, wa zai haka? Wa zai haka? To kaga kaɗan daga cikin sharrin waɗannan malamai na social media kenan da sauransu. Kwatsam sai ga hoton Sheikh Kabiru Haruna Gombe sun saka akan cewa shine nake ce masa wannan yaro. To ka duba wannan sharri, ka duba wannan sharri. To haka suke. Kai, a daidai nan, Abu Nusaiba, Ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya.
Na'am, ya Sheikh. Kwarai da gaske.
Idan ka ga laifin waɗannan 'yan social, malamai na social media, an ka ga laifin su, to akwai laifin waɗansu manyan malamai ma, waɗanda malamai ne sanannu, su ba social media aka san su ba.
Na'am.
Tun kafin zuwan social media suna da majalisunsu, suna karantarwa kuma an san su. To waɗannan malamai su kansu sun yi contribution, sun taimaka ma waɗannan 'yan social media samu abun ɓantara ko bincina ko yankewa a maganansu su cimma burinsu. Ta ina ne, Abu Nusaiba? Za ka ga wani malami ya fito da sunan nasiha, amma in ka bi shi ba nasiha yake yi ba, raddi yake mayarwa da sunan nasiha, wai shi yana da hikima.
Na'am.
Kuma abun baƙin ciki, raddin nan da yake mayarwa ba zai fito fili ya faɗi wannan matsalan ba don a gane wane malami ne ya faɗe ta, don ya mai da raddi, don malamin ya fahimta, don mutane ma su fahimta, sai ya riƙa shafa mata kai, yana harari garke, yana fito da ita kaɗan kaɗan, amma ba wai zai fito ƙarara ba, wai wannan hikima ne irin tasa. To wannan irin wannan abin da suke yi shi yake buɗe ƙofa ma waɗannan 'yan social media. Idan suka wannan magana ta yi kama da wani malami, sai su zo saka ta, su kawo hotonsa. Kai, in suna jin haushinsa ma, sai su kawo hoton saka, su ce da shi ake yi.
Kwarai.
Shi kuma wannan malami bai fito ƙarara ya nuna da wannan malami yake ba, ko a yayi kuskure ne ya gyara masa. A baya haka shi. Shi wai a matsayinsa wai haka ma hikima ne. Kai, wannan magana ma kila zai iya yin ta, ta wuce ta wata 5 ko ta wata 6 ko ta shekara 1, kai kila ma ta kai shekara 5 da ya irin wannan shafa kai ɗin, harari garke ɗin, bai fito fili ba, za su iya ɗauko ta saka abin da ake a kadiya, a matsala ta yau, kuma sai kaga kamar ta dace.
Na'am.
Sai ka ga ma kamar yau ya faɗe ta, sai ka ga ma kamar raddi yake mayarwa, alhali wannan maganan in ka bi ta, ta kai shekara 5. Kai kanka ba ai na nusar da kai da irin wannan magana.
Kwarai da gaske.
Ba akwai wani hoto da ka ɗauka na wani malami ka saka ba, na ce maka wannan maganan fa ni na ji ta sama da shekara 5.
Kwarai.
Ba na nusantar da kai.
Kwarai da gaske.
Akwai wanda ka saka ma na ce sama da shekara 2 aka yi ta.
Kwarai.
Kaga kai ka ɗauka a rana aka yi ta, har ma sai suka yana sakawa wai raddi ga malam wane.
Kwarai.
Alhali wannan magana ta kai shekara 5, wannan ta kai. To waɗannan malamai su suke buɗe wannan ƙofa, ba za su fito kan matsalan kadiyan ƙarara su ce wannan kadiya da malam wane ya faɗa, in ma ba su kira shi ta ƙasa ba, to su ce kadiyan da malam wane ya faɗa ba daidai ya faɗa ba, ga yadda take. Amma ba za su yi haka ba. Rashin yin haka sai ya saka ana iya ɗora ta akan malamai da yawa.
Ana iya ɗora ta. To laifin waɗannan malamai ne, ya kamata su yi koyi da manzon Allah. Manzon Allah a zamanin sa in wani ba daidai ba, in ma ya ce ma balu a qawami, me yasa waɗannan mutane ne, zai faɗi ga wannan matsalan ƙarara ya faɗe ta. Illa iyaka kawai dai iya ɓoye suna. Eh, suna ba laifi ba ne ka ɓoye shi, to amma matsalan ka fito da ita ƙarara, kar ka zo kana wani harari garke kana shafa mata, balle a iya ɗaukan ta bisa zace zace a je a ɗora wani malamin da ba da shi kai ma kake yi ba, a haɗa ku faɗa. To wannan laifin waɗannan malaman ne, suna da cikin taimaka ma 'yan social media ɗin nan, sai su gutsura maganar su su ɗora ta akan abin da ma kila shi ba malamin ma suke nufi ba, wani suke nufi. Ka gani? To waɗannan malamai sanannu wala su ne suke daɗa baiwa 'yan social media ɗin nan dama su gutsuri maganar su, su saka ta akan kowa, su saka ta akan kowane lokaci, alhali sun yi ta ma da daɗewa ma, mai yiwuwa ma lokacin da suke tattauna maganar ma ba sa tunanin wani malamin, balle a ce raddi suke mayar masa. To laifin su ne. Sai zani yana daga cikin abin da yake haɗa ni faɗa da mutane shine nakan fito ƙarara akan matsala in ce ga maganan nan, illa iyaka wani lokacin bana faɗan suna, amma daga na faɗe ta ka san wanda ya faɗe ta, ba da ya ɗauke ta a ɗora wani malami a ɗauki alhakinsa. To amma nan malamai sun ƙi haka, sai su zo suna habaici, su zo suna harari garke, suna shafa mata abin nan, su bugi jaki, su bugi taiki, har ma ka rasa wanda suke nufi ɗaya. To a sakamakon haka sai a ɗauke ta a ɗora wani malami a zage shi, a ce a ai su suke mayar masa da raddi. Abin da yake faruwa kenan. Don haka waɗannan malamai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su daina zuwa da sunan nasiha, kuma an kabi su raddi suke mayarwa. Babu don tsakanin nasiha daban, raddi daban. Ita nasiha ana sassauta harce, domin ma'anar nasiha shine ka faɗa wa mutum abin da zai amfane shi ko duniyarsa da lahirarsa, ko kuma ya amfane shi a duniyarsa ko ya amfane shi a lahirarsa. Kaga wannan shine nasiha. To in ko haka ne, kana so ka gaya mutum abin da zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa ne, ko duniyarsa ko lahirarsa, ai kaga ba za ka kausasa masa harce ba. Ita nasiha kamar shawara ce, ita nasiha kamar shawara ce, amma raddi shi ake yin sa da zafi. To irin waɗannan malaman zaka ji sun ce za su yi nasiha, amma kuma in ka bi raddi suke mayarwa, saboda sun zafafa, sun kausasa a ciki. Wanda kuma nasiha ba kausasawa, ba zafafawa. To duk irin wannan malamai su suke da wannan irin matsaloli din, ba su da saraha, ba za su fito sarahatan, frankly speaking ba, su zo ainihin frankly su focus ba, babu, su taɓa nan, su taɓa nan. To wala sun taimaka ma 'yan social media ɗin nan su gutsuri maganan su, su ɓantare ta, su je saka wani. Ni yanzu ba hali ka ɗauki magana ta ka je ka saka ta a wani wadda ba shi ba, saboda me? Straightforward nake, da ka san da kai nake, kuma kowa ne san da kai nake, dan ambaci matsalan kai in da ma nakan faɗi rana ma ko lokaci ma, wani lokacin ce malam wane, wani lokacin ma nakan ambaci sunansa, in ce malam wane ya faɗi magana ba daidai take ba. Kaga in an ambaci sunansa ko kuma abin da ya faɗa ƙarara aka faɗe shi, ba hali a gutsure ta a je a lafta ma wani malamin da bai sama bai san sauka ba, ya zama habaici. Kai, mutanen kirki ba su habaici, ƙarara suke fitowa, don suna yi ne don Allah, ba su shakkan kowa, ba su shayin kowa, ba su son kuma a yabe su a ce a wane yana da hikima, wane yana da kaza, ai yana sakayawa. A musulunci addini ne yake kai tsaye. Yawwa, sakayawan da yake yi shine maganar suna. Idan rufe sunansa ya fi maslaha, sai a rufe. In ambatan sunansa ya fi shine maslaha, sai a ambata. Qur'ani ya ambaci Fir'auna, ya ambaci Namarudu, to a ɗauka ma sun mutu. To Abu Jahal, Abu Lahab yana raya, Qur'ani ya ambaci sunansa. Abu Lahab ai yana raya ka ambaci sunansa. Ka ɗauka su Fir'auna sun mutu, su Namarudu sun mutu, da wanda aka ambaci sunansa cikin Qur'ani sun mutu. To Abu Lahab lokacin Qur'ani yana sauka, tabbat yada Abi Lahab, ta aka ambaci sunansa karara. To sai me kuma? Sai yaya? Sai ya kamata malamai su ji tsoron Allah, su daina buɗe ƙofa ma 'yan social media suna samun abun gutsura a maganar su, a ji ana ɓata maganar su, ana wajjaha ta wurin da kila ma ba shi suke nufi ba, amma wasu suna haka ne da sunan hikima. Wannan ba hikima bace, wallahi ba hikima ba ne. Su ji tsoron Allah. Malamai, ku zo masu gaskiya, ku fito sarari ku faɗi abu. Ai ana so a warware matsalar ne, ana son wanda kai da shi ya san da kai ake, yana son in yayi kuskure ya sani ya gyara. To amma ka zo kana harari garke, ka taba can, ka taba can, ka taba can, jahilai su ɗauka su ɗora ma kowa, wanda ma kila kai ba tunanin ka ma baka ma tunanin sa a zuciyarka lokacin da kake wannan magana, amma ka zo ka bugi jaki, ka bugi taiki. Allah ya sauwaka. So abu ne sai baka ji abubuwan da yake faruwa din, sukan zo da sunan nasiha, amma kuma in ka bi su raddi suke mayarwa. Allah ya sauwaka. Na'am, ina jin ka.
Na ya game da wannan magana ta gugutsara bidiyoyin malamai da sauransu. Wannan abu yana faruwa ne musamman ga bambance-bambancen aƙidu da muke da su. Zaka ga waɗanda suke ɓangaren ɗariƙu Za su ɗauki bidiyoyin malaman sunna su yi musu irin waɗannan abubuwan don su haɗa wani saɓani. Haka su ma wanda suke ɓangaren Ahlus Sunnan ko suke cikin wata ƙungiya, idan malami ya yi wata magana suka ga kamar suna so su haɗa saɓani tsakanin shi da wanin, sai su yanki maganar su ɗauko wannan hoto su ɗaura don su tada rikici a wani ɓangare.
Na gane.
Yawwa, yawwa.
Ai Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Ai su kan dama 'yan bidi'a, ai wannan dillalan sharri ne. Kamar yadda malaman suka zama dillalan sharri, to su ma almajiransu na social media su ma dillalai ne na sharri. Ai su kan dama wannan aikin su ne, sana'ar su ne, ɗabi'an su ne, al'adar su ne, daidanan su ne, abin da suke kenan su kullum su haɗa guri. Dama wannan su kan mun sani, sai su gutsurin maganan wani malami, sai su je su haɗa a ƙarƙashin, ko su ɗauki hoton wani malami, sai su je su a ƙarƙashin wani. Yan bidi'a ba su da wani aiki dama sai wannan yan social media su. Su wannan tsinannu ne, la'anannu ne, ba su muke magana ba. Ai mun sani waɗannan. Su wannan sun ɗebe kayan su gaban manzon Allah, sun ɗebe kayan su wajen manzon Allah. Su ba suna yi don Allah ba ne. Su dama babban manufar su, target ɗin su haɗa fitina. Tun a can baya ma haka suke. Ai duk rikicin da ake a cikin addini na yan bidi'a su suka haifar da shi. Su ne. Su ne yan bidi'a ne. Yawwa, gyauran su ne yanzu yake nan. Gyauran su ne, jikokin su ne. Saboda haka nan yan bidi'a ai wannan mun riga mun sani, ba da su muke ba. Su kan ma ba su sauraron magana mu ma ba su ji nasiha. Muna magana da waɗansu yan social media wanda suke iddiyayin su Ahlus sunna ne. Suna ce su almajiran sunna ne. Da su muke wannan magana. Amma waɗancan shara, waɗancan dillalan sharri, wa ke ta maganar su? Ai su kan idan ma su kan ba su rura wutan fitina a tsakanin mu ba, to me za su yi? Su an riga an rufe bakin su. Su ba hujja suke da shi ba, su ba dalili suke nufi da shi ba, ba gyara suke nufi ba. Saboda su an taɓa ɗariƙunsu, an taɓa shehunansu, to yanzu bari su haɗa faɗa su samu su huce, mu yaƙi kanmu da kanmu. Yasa suke gutsuran maganan wannan, su haɗa wannan, su haɗa wannan. Dama su kan cikin ai dama waɗannan munafukai ne ma, mu mun riga mun san su. Amma abun baƙin cikin wanda yake idda shi Ahlus sunna ne, kuma shi almajirin sunna ne, shi ɗalibi ne na sunna, kuma yana da malami cikin malaman sunna. To da suke irin wannan su muke magana akan su cewa su ji tsoron Allah. Allah zai kama su ba da daɗewa ba, kuma za su ji kunya musu daina haka ba. Abun ai tashin ba ƙaramin tashin hankali ba ne ka je gaban Allah da wannan rura sharri da wutan sharri da fitina, ka ɗauki maganan wani da yake yi da wata manufa daban, ka je ka ɗauko hoton wani kuma ka saka ka ce da shi yake yi. Wannan sharrin ya fi annamimancin da zaka je ka samu mutum ɗaya ka ce wane ya gaya maka kaza, wane ya gaya maka kaza, don ka rayu. Wannan ya fi. Wannan fa ana haɗa duniyar musulmi ne fa faɗa. Haɗa duniyar musulmi fa ake haɗa faɗa. Malamai ne fa ake haɗa faɗa. Domin duk wanda ka ɗauki hotonsa ka je ka sa ƙarƙashin maganar wani malami, musamman malamin ma a ce ko ya yi zafi a kansa, to kaga dukkan almajiransa ka haɗa su faɗa da wannan malamin, dukkan masu sauraronsa ka haɗa su faɗa da wannan malamin. Kai da kai haka in ka je wurin Allah me da ka gaya masa, wani uzuri da ka kawo?
Gaskiya ne, Sheikh.
Haka yan social media ɗin nan, musamman masu iddiyayin sunna nan, wallahi su ji tsoron haɗuwansu da Allah, za su sha mamaki. Za ka rubuta abu da hannunka, hannunka ya ruɓe bayan ka mutu a cikin ƙasa, amma abin da ka rubuta yana nan baƙin ila yawmil qiyama, yana nan a rubuce, kuma ana rubuta maka zunubi. Kamar idan ka rubuta alheri, hannunka ya ruɓe da ya rubuta alherin, amma kai ana rubuta maka wani alheri ila yawmil qiyama. Amma su ba su san haka ba. Saboda haka nan wannan abu ne sai ba kada ya dame ka. Wannan dama su yan ɗariƙu, yan bidi'a, ai in ba su yaka ba sai an tambaye su. Abun mamaki na musu yaka, to me rage musu in ba haɗa guri ba? Su ba za su iya kare kansu ba, so suke yan ahli sunna su mai da raddi ma junansu, sai ya zama kariya gare su, su ba samu abun faɗa. Ce ai ku ɗin ma, ai malam wane ma ya ce ma wane, malam wane, ai wane ma da wane suka dama abin da suke so kenan. Yanzu wannan kadiya ɗin da ta taso ta maganar tsakanina da Abdullahi ɗin nan, ai sun ja bakin Kano sun yi shiru, munafukai. To yanzu idan wutan ta lafa, zaka ga kuma sun dawo da wani abu, suna so su ma su sake rura wutarsa. Su dama aikin su ne wannan. Sai sa ni ban cika damuwa da su ba su. Kai, wallahi ni shafin yan bidi'a ba ka san bana duba shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai, akwai wani ma yana na wani shafi na yan bidi'a, wai menene Afirka, ni daga na zo ma wuce shi nake. Saboda na san ba alheri tare da su, masharranta ne, dillalan sharri ne. To su kuma akwai awwam da ba su bambancewa, kowane shafi ma zuwa suke, kowane shafi ma hawa suke. To kaga wannan su ake cutar da su. Su ake cutar su, ga ba ilimi, ga wani kowane shafi hawa suke, ba su san shafin da ya kamata su hau ba su saurara. To kaga irin su da abin tausayi, amma ba ka ba, wanda yake da karatu ina ruwansa ma da shafin yan bidi'a, me za ka saurare su ka ji? Su dai ba za ka ji magana ta ilimi ba.
Daga ƙarya sai sharri, sai tatsuniya, sai kwambolo-bolo. To me zaka saurari ɗan bidi'a ka ji? Sai yabon shehunansu, sai karamomi na ƙarya, sai haɗa fitina. Ka saurari shafin ɗan bidi'a ka ji me? Saboda haka mu wannan ni ba sa damu, amma masu ƙaryan sunna ɗin nan suna haɗa guri, wallahi su ne fitinan mu yanzu, masu ƙaryan sunna. Dan wallahi ƙaryan sunna ne, ba wani mutumin kirki da ya riƙa haɗa tsakanin Ahlus sunna kuma ya ce shi Ahlus sunna ne. A bai isa ba, wallahi ba dai haka ba. In dai Ahlus sunna na gaskiya ne, ba dai haɗa Ahlus sunna da Ahlus sunna faɗa ba. To ya samu me? Ya ji me? Ya ji daɗi? Ya haɗa Ahlus sunna da Ahlus sunna faɗa? Ya ji daɗi? A ƙarya yake. Kowa ya ce shi Ahlus sunna ne sau dubu, ƙarya yake wallahi. Kuma Allah ya san ba Ahlus sunna ba ne. Ya dangana kansa ne kawai don ya cimma wata manufarsa, mummunan manufa. Kuma Allah zai mana maganin su insha Allahu. Na'am.
Amin. Ya Sheikh, su waɗannan malamai da kake magana a kansu, kusan an bayyana maƙasudin ma dalilin da yasa suke irin waɗannan abubuwa. Wani lokaci sukan shiga cikin irin wannan lamuran ne su yi magana, su yi ruwa da tsaki saboda su shahara a san su. Domin a babin karantarwa ne zaka ga babu wasu littattafai da suka sa ko saboda karantarwarsu za a bibiye su har a san su. To shi yasa wani lokaci da ɗan irin wannan saɓanin ya faru sai su yi sauri su datsi maganar, su shiga su yi ruwa su yi tsaki domin maganganunsu su yi yawo a kafafen sada zumunta, a ga fuskokinsu kuma a san su. To malam, ya kamata kai nasiha ga ɗaliban ilimi da suke tasowa da neman akan neman shahara da ake bi ko ta halin ƙaƙa dai sai duniya ta san mutum, malam.
Wallahi malam Abu Nusaiba, wannan shine babban cutan malaman social media ɗin nan da ire-iren su. Neman shahara, neman a san su. Kamar yadda ka faɗa, da yawan suna nan dama ba a san su ba. To idan irin wannan matsala ta taso da aka rura mata wannan wuta ta taso aka rura, aka daɗa rura ta, da ita suke fakewa don a ce ai malam wane ma ya ce kaza, malam wane ma an ji ra'ayinsa, malam wane wane, a ga fiskokinsu. To kaga wannan ran tashin kiyama ba za su samu wani lada ba sai dai zunubi, ba za su samu wani alheri ba sai dai musiba, sai dai fitina, ita ce wuta. Ba yadda za a yi kai abu babu ikhlasi, kai ne don a san ka, don ka shaharanka. Kai, akwai malaman da suna nan su fa komi ma sai sun yi magana a kai, komi ma abin da ma bai shafe su ba sai sun yi magana. Sai ka rasa to shin waɗannan kan addinin nan suke so ya ci gaba? Shin karantarwa ne suke yi ko me su ne? Komi ba sai sun yi magana. Komi ma sai sun yi magana a kansa. Ba wai abun ma bai shafi aƙida ba, bai shafi imani ba, bai shafi musulunci ba. Su yi uwa, su yi tsaki, kaga suna, a'uzu billahi. Abun takaici ne wallahi. Waɗannan malamai kaman ba su da masu ba su shawara, kaman ba su da mafaɗa. Wallahi malami, yawanci in ka ga na yi magana, in dai ba abin da zai cuci 'yan ƙasa ba, wanda a ce ko gwamnati ta cuce su, ko abin da ya kamata ta yi ba ta yi ba, ko kuma abin da ya shafi maganar addini, ni ban cika magana a kai ba. Ni ban cika magana a kai ba. Yawwa, ban cika magana a kai ba. In dai ba abin da ya shafi zai cuci 'yan ƙasa, ko zai taɓa aƙida, ko zai taɓa shari'a, ko zai taɓa musulunci ba. Amma wasu shirmen can, kai, ni ban cika mai da hankali a kai ba. Sai ga kamar mai yin haka, kamar bai da aikin yi ne ma, kamar bai da aikin yi ne. Yawwa. Daga lokacin da ka ga mutum ya sako kyamara, abu kaɗai ga ya sako kyamara, ana haska shi yana magana a kai. Suna nan a Abuja, suna nan a Kano, suna nan a Funtuwa. Kai, wurare da yawa irin waɗannan matasan suna nan. Komi su sa kyamara, komi kyamara, komi kyamara. Su ba ran Juma'a ne suke huɗuba don su isar da saƙo ba, ko a majalisinsu. Ɗakin suke sa, wani lokacin ɗakin su ma suke sa kyamara ɗin. Ɗakin su, ɗakin matarsu. Me amfanin wannan? Manzo Allah ce, "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Duk abin da bai shafe ka ba, bai da alaka da musulunci, bai da wani muhimmanci, ba aƙida kake karewa ba, haka kawai ka shiga abin da bai shafe ka ba. Yanzu kadiya ta Abdulwahab ɗin nan da ta shigo, wallahi akwai malamin da idan ka bi shi shafinsa, ba za ka samu ya karantar da ko tsarki, ko alola, ko sallah, ko azumi, ko aikin hajji ba. Iyakarsa kawai shi in ya ji irin wani abu ya taso, to wuf zai sa kyamara, wuf zai sa kyamara don duniya ta gan shi. Ya lal ajab, ya lal fadiha, ana abun kunya har yaushe? Me kake so ka samu a duniya na shegiya, bushen jaki mai wari? Me kake buƙata? Waɗannan abubuwan fa duk da ake yi fa, ko ka mutu ba za su bi ka, wala za su wanzu. Musamman social media ɗin nan, sharrinsa yanzu, bayan shekara dubbai ma fa ana nan ana tanada su. Musamman masu Google ɗin nan, Google ɗin nan, wallahi yana nan ana tanada su. Ana nan ana tanada su. Ya zama kamar ma yalfizu kenan min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wallahi su ji tsoron Allah. Saboda haka nan, wallahi yan social media ɗin nan Suna cikin masu cutar da mutane, neman shahara, neman ɗaukaka, neman a san su. To ma in ka shahara, me kake so a baka? Ita shahara, wanda yake neman ta bai san fitina ba ce. Me yasa kaga waɗanda suka shahara ko yawo a gari ba sa iya yi, ko barci a ƙofar gidansu ba su yi ba? Amma talaka da ba san shi ba sai ya kwanta a ƙofar gidansa ya bacci, sai yawo a gari. Ka taɓa ganin wani gwamnan da yake yawo a titi a cikin gari, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani kwamishina ko minista? Me yasa ba sa yi? Ba shahara ba ne? Balle shugabanni yanzu ma da ba su da yawanci aka rasa adalci. Na shugabanni na da ne da suka shahara aka san su, za su yi yawo a gari, za su kwanta jikin bishiya saboda adalcin su. To amma yanzu rashin adalci, shugaba ba zai iya yawo a gari ba ma, talakawa ba za su bar shi ba. To haka shahara take, shahara fitina ce. Duk wanda kai ga yake neman shahara bai san ta ba ne, bai karanta wanda suka shahara a baya ba ne. Wallahi in baka shahara ba ka fi samun kwanciyar hankali. Kai, hatta waya ɗin nan ma, wallahi in ba kai shahararre ba ne ka fi hutawa da kira, don kira ai fitina ne. Kar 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 kar. Kai, duk abin da ka shahara kai, kasuwanci ne, siyasa ne, wani abu ne, wallahi sai ya zama maka fitina in kai wasa. Dan jama'a za su buƙace ka. To gwargwadon shiga fitinan ka, gwargwadon buƙatan da mutane suke maka. In ka ce zaka saurari kowa, baka da lokacin hutawa. In baka saurara ba kuma a zage ka, a ce ai kana walakanta mutane, an kira ka ka ki ɗauka, an zo gurin ka baka fita ba. Wanda kuma in ka biya fita din, minti 5 ba za ka iya zauna ka huta ba. In ka fita ma wannan ma wani anjima zai zo. Kai kaga kenan a rayuwanka kai baka da hutu, iyalanka ba same ka ba, ƴaƴanka ba same ka ba, saboda shahara. Me ake da me a jikin shahara? Ita shahara ba a neman ta, in ta zo ba yadda za ka yi da ita ne, ba kai ka nema ba, ba kai ka kawo ta ba. Amma kada ya zanto a zuciyarka akwai neman shahara. In ka haka kai asara, sai ka shaharan ta zama maka fitina, babban fitina. Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka, Allah ya ba mu ikhlasi, ya sa komai da mu yi mu yi domin sa.
Amin, amin.
Na'am, Malam Abu Nusaiba, ina jin ka.
Na'am, sai dai in zaka karkare da wani jawabi dai da za ka karkare mana tattaunawa, ya Sheikh.
Kaɗan daga muryanka kaɗan, bana ji.
Na ce ya Sheikh, sai dai inda akwai jawabin da zaka karkare firar da shi baki ɗaya.
Eh to, wanda dan karkare juna, dan karkare wannan dan tattauna mu da kai.
Na'am ya Sheikh.
Bai wuce cewa shine su malaman social media ɗin nan ba. Su sani za su mutu kamar yadda kowa zai mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Da ayoyin da suke nuna cewa dai kowa zai mutu, to za su mutu, za su tsaya gaban Allah. A ranan babu tarjuman, wato babu interpreter, babu mai fassara. Kai da kanka za ka riƙa jin maganan Allah yana ma tambayoyi kana amsawa. Su sani duk abin da suka watsa na sharri, ran tashin kiyama za su yi magana da Allah kuma da musu sakamako, za su girbi abin da suke shuka. Musamman masu haɗa faɗa, su je su ɗauko hoton wani su sa maganan da ba san lokacin da aka yi ta ba, ba san tabbacin ta ba. Mai yiwa lokacin mai magana ma da yake magana bai ma san wannan ɗin ba da kuka sa hotonsa, tunaninsa ma bai cikin zuciyarsa da kuka sa hotonsa. Kun yi kawai ku haɗa guri, ku haɗa magoya baya faɗa, ku haɗa musulmi faɗa, ku haɗa da sunna faɗa. Wallahi wallahi ku ji tsoron Allah, kun shiga uku ka je wurin Allah da haka. Don wannan haɗa yaƙi ne, haɗa fitina ne, annamimanci ne. Kuma manzo Allah ya ce annamamu la yadkhulul jannata, mai annamimanci shine mai haɗa guri, manzo Allah ce bai shiga aljanna. Haka manzo Allah ya faɗa ƙarar hadisi ingantacce.
Na'am.
Yace wannan mamu la yadkhulul jannata, mai haɗa guri bai shiga aljanna. To kun ji yan social media masu ɗaukan hoton wannan, ku je ku sa ƙarƙashin magana wannan, ba za ku shiga aljanna ba, in ji manzon Allah, ba in ji Idrisu ba, ba za ku shiga aljanna ba. Yawwa, sallan ku ta tafi a banza, azumin ku ya tafi a banza, in ma kun samu kun yi haji a banza.